Gare su. Sannan bayan afuwa sun ma'ashfaka alaihim, ya tausaya musu, wa rahimahum, ya musu rahama, wanda ayi addu'a, wa shafa'a lahum, wa qala, sai ce: Allah akbar, akbar. Kaga yawan addu'a ne, maimakon shiru ma kawai masifar su ya ishe su, sai biyo baya ya ce: Allahumma gafir, ka gafarta musu, a wahadi ko ka shirya, ka gafarta, ka shirya. Sun mazhara, sannan annabi ya bayyana da sababan shafaqati, dalilin tausayi din, wa rahmatin, da rahama, bi kaunihi, da faɗinsa, li qaumi, ya ce li qaumi, ga mutane na, li qaumi, ga mutane. Gashi sun baza makoshi, sun taka bayansa, sun karya hakuransa, amma duk tausayi ce mutane na, mutane na, ba cewa kai ka ga can ko tausaya. Amma da za a ya yanke hanzari bi jahilihim, da jahilcinsu. A ƙarshe sai ce ba innahum la ya'lamuna, ba sani ba, ba sani ba. Ma'ana abin da ya ja musu haka jahilci. Wannan ma qala lahu rajulu, yayin da wani mutum ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce eh dai annabi adalci, annabi ya yi rabo, sai mutum ya zo ce: ya annabi, a dai adalci, a dai adalci. Fa inna hadhihi, wacan nan, kismatun, rabo kai, ma urida biha wajhullahi, ba ainihin zatin Allah ba, ma'ana ba kai na Allah ba. Haka ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun annabi sallallahu alaihi wasallam bai kara ba fi jawabi, a cikin jawabin da zai masa, an yi bayyana lahu ma jahilahu, ya bayyana masa abin da ya jahilce shi, wa wa'aza nafsahu, ya yi wa'azi ma kansa, wa zakara, ya tunatar da ita, ma kana da abin da yake lahu gare shi. Kai in ka ce ban yi adalci ba, wai haka, kai cinka, kai cinka, wa man ya adilu illa ma'adil, ba zai adalci in bai adalci ba, ba zai adalci in bai adalci ba. Khiftu wa hasirtu, ai na taɓe, na yi asara, in lam adil, in bai adalci ba. To manzala kenan. Sabai suka tashi za su kashe shi, annabi ce a a gama akwai Khalid ibn Walid ko sai na Umar, ya ce kai kashe ka za mu yi saboda wani ta da shajaratin ƙarƙashin wani itace, ta da shajaratin ƙarƙashin wani itace cewa da shekare ka'ida yana. Annabi ya kan ce to a je a samu wuri a huta har rana ta sanyi. Yanzu manzon Allah ya ware ya je samu wani ice shi kwanta, sabai kowa yana wurinsa yana kailula. Wannan su ƙa'iluna, mutane ma sun je suna ta kailula, suna ta bacci. Fi gazatin, a cikin yaƙin Zatun Riƙa'a ne, wanda ta auku bayan shekara 4 na hijira. Manzo Allah yana kwance a wurin, falam yantabi, bai falka ba, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana kwance, illa wa huwa qa'im, sai ga gawa sun al-Harisa sai kan manzon Allah, wa sai musalata, ya zara takobin sa fiye da iya cikin gawarsu. Faƙala, abin da yake cewa annabi: man yamna'uka minni, yawa zai kare ka daga gare ni, wa zai hana in kashe ka? Faƙala, sai manzon Allah ya ce: Allah, Allah. Fani haka ke da wuya masa kadar sai takobin ya bani an yadda yi daga hannun Boros. Ba haka wanda bi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ɗauki takobin kuma shi ma faƙala ya ce masa: man yamna'uka minni, kai ma din wa zai kare ka, wa zai hana in kashe ka? Ƙala, sai gauru zai ce ma annabi: kun khaira akhir, ka zama mafifici mai ɗauka, ka zama mafifici, ka zama mafifici. Amma da raka wa annabi ya bashi wa abu wani ce da na yafe maka. Fa ja ya qawmi, gaura sai koma wajen mutanensa. Fa qala, yana ce musu: jitukum min inda khairin nas, na zo muku wajen mafificin mutane. Ya san annabi ya fi karfinsa. Wa min azimi khabarihi, yana daga girman labarinsa a cikin afwa, afuhu anil yahudiyyati, afuwan da ya yi ma yahudiya, allati sammatu fi shati, wanda ta yi masa guba a cikin akuya, ba da aka rabiya, bayan yin furucin ta ala sahihi min ruwayati. Yahudiya ta tambaya wani irin nama annabi yake so, aka ce yana son karfatan akuya. Ta samu karfatan akuya, ta gyara, ta gyara, ta gasa yadda da duk mai buƙatar nama zai ci. Ta cika shi da guba wanda maza Allah ya ci sai mutuwa.